Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. بسم الله، الحمد لله على توفيقه، نحمده تعالى على نعمه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى أتباعه وأوانه. Amma ba da 'yan uwa masu kallon mu daidai wannan lokaci ta wannan kafa ta Afirka TV 3, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na shirin fatawa. Kuma a wannan rana ta Lahadi wacce take 4 ce ga wata, wato watan 6, hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1440, wanda ke daidai da 10 ga watan 2 miladiya 2019. To, kamar dai da aka saba, insha Allah ta'ala, abin da ke akwai hannu na tambaya mukan fara da shi kamin shigowa kiraye-kirayen yan uwa ta waya ko kuma text messages da akan turo. Wannan na cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce, malam, wani iska ne yake fitar mani a gaba, to shi ma yana karya alwala? Wato kamar idan iska yana fitarwa mace a gaba, wani abu ne wanda ba sabon ba. Galibi a sabon dai, wato ba a saba da haka ba. Wani abu ne wanda yake galibi ciwo ne ke haddasa haka, ba lafiya ba. Yadda aka saba lafiya lafiya shine iska ya fita ta baya, to mutum ya yi rihi ta baya. Amma in dai rihi zai kama ta gaba, ana samun haka tabbas, ya zama akan samu waɗansu sunfin mata masu fitar da iska ta gaba. Wannan galibi ana danganta shi da ƙila wato wasu lalurori haka na rayuwa wanda suke haddasa hakan. To tunda dai abin ya zama babi ne irin na ciwo, ba babin lafiya ba, to wannan iskan ba zai karya alwala ba, baya karya alwala, ciwo ne. Hakan yake galiba ne duk in hakan ta taso, dole za a nemi shawarwarin masana akan wannan fannin ko ma magani kai tsaye, domin ciwo ne. Bayan kana waɗansu malamai suna ganin cewa idan mace na aikin wahala da yawa, ko mata wanda suke ayyukan irin guje-guje da tsalle-tsalle, ko mata masu ɗaukar kaya da yawa, ko wani abu makamancin wannan, yana iya sa su riƙa fitar da wato iska ta gabansu. Wani lokaci ma da cuta irin ta jinnu tana sa irin wannan fitar da iska ta gaba. Da yadda aka yi dai ba lafiya ba ce ba, ciwo ne. Da haka tun da ciwo ne yana cikin adarurat. Da haka idan mace ta kyautata tsarkinta, ta yi shi yadda ya kamata a matakin farko, sannan ta yi alwala, wannan iska ya ci gaba da fita, babu laifi, ba zai karya mata alwala ba. Ba ma wannan ba, har da iskan da ke fita ta baya ɗin wanda ya zama ciwo ya yi yawa, yana zama wato rihun ne musalsil da salsal rih, wato rihin ya yi yawa baya yankewa, yana ta yawan fita. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na malam, ina da tambaya.
Na Malam Abdullah, ina jinka.
Na ce ni ne sallan ƙasar ya kama ni a hanya ina tahowa.
Sallar ƙasar.
To ban ina ta hanya ne ina tahowa, to azahar sai ya same ni a hanya. Ban yi azahar ɗin ba a halin ina tafiya har sai na dawo cikin gari.
Eh. Eh.
To da na dawo gari kuma ƙasarun zan yi ne ko zan cika ta?
Na'am.
Shine tambaya ta malam, na gode.
To insha Allah Malam Abdullah za mu tattauna wannan. Saboda haka hatta muhallin iska wanda aka sani rihi inda yake fita muhallin shi lafiya lau wanda aka saba, to shi kan shi wannan muhallin idan fita iska ya zama ciwo, dan adam bai iya controlling. Kowane lokaci iskar na fita ba yadda aka saba ba, ya zama ciwo, shi ma baya kara alwala. Ba ma wannan ba, bil munasaba ko da bauli ne yake yawan fita, shi ma an kasa controlling, ba iya tsaidawa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alo?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Malam Muhammad.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Saboda haka idan ya zamo fitar bauli ne wanda yake shi ma na ciwo, in aka yi tsarki a matakin farko, aka gyara jiki, aka yi alwala, aka shiga sallah, shi kenan. Sai dai a ƙoƙari a ga an yi amfani da wasu abubuwa za su tattare kada baulin ya riƙa fitowa a halin sallah, ya ɓata jikin mai sallah, ya ɓata wurin sallar. Ma aka tare shi iya muhallin shi inda yake fitowa, sai a ci gaba da sallah. Ba ma wannan ba, har da mata masu jinin istihada, wanda jini ne an ƙididdiga shi ya tafi zuwa jini na ciwo na lalura, bai daina zuba ba, to sadda duk aka samu aka shirya aka tsabtace muhallin jinin aka gyara, za a shiga sallah da shi, za a yi sallah haka, amma za a tare kada ana sallah yana zubowa. Saka duk abin da yake ya shiga babi na lalura, to wannan ba a ƙirga shi a cikin abubuwa na mawane game da sha'anin ibadoji na yau da gobe. Abin da in ya zo yana zama da wani hukunci, to sadda ya fita daga abin da aka saba da shi na ɗabi'a, to wannan hukuncin nashi ya sauya, sai ya kasance wato baya yin tasiri wajen hana abin da aka ambata cewa yana hanawa. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Malam?
Ina jin Kamala Ahmad.
Eh, nace tambaya zan yi.
Na'am, ina jin Kamala Ahmad, bismillah.
Yawa, ni ne na tashi zan tafi sari, zan tafi can ana sayan kaya.
Na'am.
To, ni ne na tashi zan tafi kasuwa sari.
Kasuwa?
Eh, kasuwa zan tafi can kasan Inyamurai, zan tafi kudu sarin kaya.
Na'am, kasuwa kudu.
Yawa, sai zama na yi tafiyan da muka yi ya dan ba mu wahala, na yi kwana biyu sai na haɗa sallah. Eh.
Haɗa sallah kwana biyu, Malam Ahmad?
Eh, sallah ne wato a cikin mota ya haɗu mana da tafiya, sai na bari sai sallah kwana biyu na biya, inda na tafi ruwan ne ba ruwa.
Na'am.
Eh.
To za mu tattauna wannan, Malam Ahmad. To Malam Abdullahi yana magana kan wato ƙasaru ce ta same shi a hanya, ya fita cikin tafiya, tafiyan ta kai munzalin a yi mata ƙasaru, amma sai bai yi sallar ƙasarun ba.
Ya tafi har ya dawo. To ita sallar da ya dawo yanzu yana zaman gida, walhali can ƙasaru ce, ƙasarun zai yi ko kuwa? Assalamu alaikum.
Na rage ƙara.
Malam Muhammad, ka dawo?
Eh.
Na'am, to ina jinka.
Na.
Ina jinka. Ina jinka.
Alo?
Bismillah.
Na.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Na, ina jinka, kana ji na?
Eh, na dawo.
Na'am, to bismillah Malam Muhammad.
Malam, ina da tambaya.
Na'am.
To tambaya ta malam shine kamar sallar duha, shin ƙarfe 8 ne zan mutum zai soma ta ko ƙarfe 9 ne ko kwa?
Canza me?
Na ko ƙarfe kamar ƙarfe nawa ne kamata sallar duha, sannan kuma raka'a nawa ake yi?
Ban ji ka Malam Muhammad, ƙara mai tambaye.
Eh, ina jin ka.
Maimaita mana tambaye.
Nace eh.
Ka ce?
Kamar
Na'am. Bismillah Malam Muhammad. Wannan sallah da ya tafi da ita, wato da ya dawo da ita daga ƙasaru, idan lokacin sallar ta ƙasaru bai fita ba, misali a ce azahar ce ta kama shi a ƙasaru, bai yi ta a ƙasaru ba raka'a biyu, ya taho da ita, ya taho da ita, tana nan a cikin lokacinta na muhtari ko ma lokacinta na zaruri, wato bata gushe ba, ƙila muhtarin ya shiga tun wajen 12:30, ya iso gida wajen ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2 ko 2:30 ko 3, duk wannan lokuta cikin lokutan azahar ne. To in ya dawo da ita haka, to ta koma sallar zaman gida. In zai yi ta sai ya yi ta raka'a ta huɗu. Amma in ta riga ta zama ƙaza'i, ta riga ta shiga, wato lokacinta ya fita, ta zama ramko, to zai ramka ta a matsayin sallah ce ta ƙasaru. Ma'ana gashi zaune gida, amma in ya tashi zai yi ramkonta raka'a biyu zai yi, saboda ramko ce. Amma in dai ada'i ne ba ƙaza'i ba, akan ada'i zai yi ta, to shikenan adaha hadariya, sai ya ba da ta a matsayin sallah ta zaman gida. In kauta wuce ta zama ƙala'i, to sai ya zama ya ba da ramkonta a matsayin yadda take na sallar tafiyarta. Na Malam Ahmad yana magana cewa zai tafi kasuwa, wato yankunan ƙasar kudu, ya shiga irin motar su wacce ba a tsayawa sallah, ba ruwa, saboda haka ya kwana biyu bai yi sallah ba. Da ya samu sukuni ya dawo ya zauna, sai ya game sallolin gaba ɗaya na kwana biyu sai ya yi sallar. An yi kuskure babba Malam Ahmad, an yi kuskure babba, kuma lallai hakika bai kamata ba. Baya halatta da kowane irin hali musulmi ya bar sallah har lokacin ta fita. Ba ruwa, ba a tsaya ba, ana tafiya cikin mota, bisa ice ne, bisa jirgin sama ne, cikin ruwa ne, a tudu ne, daji ne, gari ne, kan dabba ne, ko akan me mutum yake, da irin yanayin da yake ciki, ma dama hankalin shi na tare da jikin shi, to dole idan lokacin sallah ya yi kuma Allah ta'ala ya sanar da shi lokacin sallah ya yi, ko wani ya sanar da shi lokacin sallah ya yi, ko ya duba agogo ya ga lokacin sallah ya yi, to ya fuskanci sallar nan a halin da yake ciki da kuma irin abin da zai iya yiwuwa a yi sallar. In alwala ba ta yiwuwa ba ruwa, ga shirin taimama nan. Da ɗan dutse sai mutum ya yi taimama, da yar turbiya sai mutum ya yi taimama, ba ma alwalar gaba ɗaya ta kama sai a yi sallah haka nan. Sallar bai yiwuwa a duka sai a yi ima'i, a yi ta 'yan manuniya. Ta kai ma ƙila in a cikin halin tsoro ne mutum zai gwada cewa sallah yake, dama masu tare da shi ɗin ƙila ba sa son su ga ya sallah, sai ya yi sallar da zuci, ya ɗauka gashi nan yana alwala, gashi nan ya gama, ya ɗauka gashi nan ya kabbara, ya yi ta sallar shi. In ta kama ko da ido ne ko da zuci, ya tabbatar da dai lokacin sallar da aka yanka cewa a yi sallar nan ya yi ta. In dai ba ɗauke majinyaci ba wanda ke cikin halin bai iya tashi bai iya zama, hankalin shi na tare da shi, ba ɗauke ma mayaƙi ba wanda ke fagen fama yana yaƙi, yana sara ana saran shi, yana kaucewa ana zagarabtu ana gudu, amma sallah na nan a bisa wuyayen mayaƙi. To ba wani hali da mutum zai jinkirta sallah har lokacin ta ya fita, bai kamata ba. In akwai halin da mutum zai jinkirta sallah lokacin ta ya fita, to sai dai waɗansu haluka na uzurora irin na mantuwa, irin na bacci, irin na wato tilasti da makamancin wannan, shi ma yana samun wani yanayi da wata 'yar dama, yana farkawa yana tunawa, to maza sai ya shiga cikin aikin sallah, ya yi sallah yadda ta samu, ya yi sallah yadda ta samu, ya yi ta a halin da wato yake ciki, kowane irin hali ne. Tun da mutum ya san cewa ba a tsayawa sallan nan, duk sadda ya samu ɗan dama yi alwala shi ya shiga da ita. Ana cikin motar nan lokacin sallah ya yi, ya kabbar sallar shi, ya sallar shi, ya yi ruku'u da sunkuyar da kai, ya ɗago daga ruku'u, ya mai da kanshi ya wuce inda ya yi ruku'u da shi da nufin cewa sujada ya yi, ya ɗago daga sujada ya sake maidawa, haka zai sallah har ya gama. A wajen tsayuwa ya rungume hannuwan shi yadda ake rungume hannuwa wajen sallah, alamun tsayuwa ce yake sallah. Haka dai zai yi aikin sallah har ya kammala ta yadda yanayinta ya samu. Lalle ne mai tafiya yi alwala kamin ya shiga cikin tafiyar. In alwala ta gutsure babu ita, ya shiga da wani abu na ɗan turbiya ko ɗan dutse da zai yi taimama da shi, samu ya ga cewa wato lokacin sallah bai wuce mashi ba. Allah ta'ala ya samu dace. Musamman kuma abu ne wanda Malam Ahmad an saba shi, harka ce ta kasuwanci, dama kana zuwa kuma ka san yadda yanayin yake, cewa masu motocin nan ba musulmi bane ba, ba sa tsayawa don lokutan sallah, ba isassun ruwa, babu masallatai a hanya wanda ake wucewa da su a tsaya wancan zango a yi sallah, a tsaya wancan zango a yi sallah. Amma dole ana tsayawa don abinci ko don wasu lalurori. To in ta kama irin hakan sai mutum ya bakin ƙoƙari ya ga cewa wato ya shiga da shirin shi, tun da ma can ya san abubuwan. Don haka inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan, sallah ga mu'minai ta zama wani abun rubutawa ne, wani abun wajabtawa ne wanda aka lokatance shi da lokaci. To lallai wato wanda ya sakaki ya bar sallah har ta wuce, in ta wuce ta wuce kenan. Saboda haka zai ramka sallar ne a matsayin wani abu da aka ce lalle dole ya yi, sannan kuma ba shi da wani tabbaci na cewa za a iya amsa masallar, saboda wato abu ne wanda in an sa sakaki ciki Allah subhanahu wa ta'ala baya son sakaki, baya son wato abu irin na ganganci ko takin reni. Galiba ne inda aka tanaji uzurora da hamzarora da gafarori ga lalurori ne na yau da gobe, kamar yadda na faɗa, mantuwa, bacci, tilastawa da makamantan irin wa'annan. To su wannan mutum ya tashi sai ya yi abin lokacin shi ne. Wanda ya bacci bai farka ba sai da sallah ta zama ƙala'i, sadda ya farka sai ya yi ta lokacin ne. Wanda ya manta bai tuna ba, sadda ya tuna lokacin ne. Amma dai mutum ya yi zaune na sane bai sallah ba, sha'anin ya girma ƙwarar gaske, laifin ya girma sosai. Wannan yana fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki yana fushi da jinkirta sallah har ta fice lokacinta mutum bai yi ba. Saboda Allah ya sa mana albarka ga kasabinmu da muke da nemanmu, ya kamata Malam Ahmad dan mutum ya samu albarka Allah cikin neman shi, to kada ya wasa da ibada Allah, musamman sallah, musamman sallah. Bi hali min al ahwal bai kamata mutum ya jinkirta sallah ba har Ta kwana biyu sannan ya haɗa ta kwana biyu, ba ma ta kwana biyu ba, ya ma jinkirta la'asar rana ta faɗi ya haɗa ta da magariba, mummunan laifi ne, babban laifi ne da annabin rahama ya ce da mutum ya jinkirta sallar la'asar har sai rana ta faɗi, to gara ya asarar wato mutuwar uwar shi da mutuwar uban shi da mutuwar 'ya'yan shi da mutuwar matan shi da ƙonewar gidan shi da ƙonewar dukiyar da ya mallaka ta duniya gaba ɗaya. A wayi gari ya koma tsura ta bashi da komi, abin da ya mallaka ya halaka. Baƙin cikin wannan asarar ya fi sauƙi da baƙin cikin Allah ya tsaida shi ran tashin alƙiyama ya ce me yasa ka jinkirta sallah har lokaci ya fita. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, malam, barka da warhaka.
Yawa aji kai gama.
Masha Allah.
Na gajiya.
Alhamdulillah malam.
Masha Allah.
Malam, ina da tambaya ne akan wankan
Akan wankan janaba?
Eh.
Na'am.
Kamar ni ne janaba ta kama ni, na je da ruwa da yawa. Zai yi in yi da in hada da soso da sabulu?
Na'am.
Janaba ne ta kama ni.
Eh.
To kamar ruwan da na je kamar ko swimming pool haka.
Ruwan yana da yawa.
Eh, zai yi in yi da soso da sabulu in hada kenan da wankan janaban da soso da sabulu duka zai yi?
Eh, zai yi a haɗa, amma da sharaɗi. Zan yi maka bayanin sharaɗin.
To malam.
Zai yi a haɗa, amma zan maka bayanin za a haɗa ɗin.
To.
Insha Allah. Na'am. Saboda haka ba ƙarama asara bace ba, ba ƙarama asara bace ba mutum ya bar lokacin sallah ya fita bai yi ta ba, ba ƙarama asara bace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in sallaci sallar raka'o'in alfijiri, ka dai ga ba farilla ba ne ba, suna cikin sunnoni mu'akkadai sallolin raka'o'in alfijiri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce in sallaci sallolin raka'o'in alfijiri akan lokacinsu, alfijiri ya fito in kabbar raka'o'in alfijiri, wato wanda ake ce musu rakatai alfajir, ya ce ya fi man duniya da abin da ke cikinta, ya fi man duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam.
Na'am.
Nace ni ne a gida kowane lokacin da azumi ya fara muna.
Saboda haka idan rakawoyin alfijiri sallata su akan lokaci ya fi duniya da abin da ke cikinta, to sallar farilla, sallar farilla. Saboda haka yana da kyau a mai da hankali ƙwarar gaske. Allah ya taimake mu. Sai tambayar malam kai gama da yake magana wankan janaba ne zai yi, yana da ruwa isasshe bokiti ɗaya, to yana son ya yi wankan soso da sabulu, to ya ce yana yiwa a haɗa wannan wanka na janaba da na soso da sabulu. Abu ne wanda aka sani dai, dukkan wanka na tsarki, dukkan nau'in wanka na tsarki ba an shi da soso da sabulu, ana yin shi ne kadai da ruwa tsabtatacce tsarkakakke wanda bai canza ɗanɗano ba, bai canza kala ba, bai canza ƙamshi ba. Saboda haka da wannan irin ruwa ake wankan janaba. To tun daga ruwa isasshe, to ina ga ana gwada mani lokacin ɗan tsatsatawa rabin hutun lokaci, to bari mu tahi rabin lokacin insha Allah, in muka dawo sai na ɗaura. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Dandalin matasa.
Domin sanin burace-buracen matasa da matsalolinsu da kuma hanyoyin magance su, ku kasance tare da mu a cikin shirin mu na dandalin matasa na Africa TV 3.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina?
Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatan shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Domin samun ilimi da kuma tarbiyya mai inganci tun kuna ƙanana.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu
Da kuma horar da ku akan iya magana babu tsoro ko fargaba.
Faɗakarwa don manyan gobe.
A Afirka.
Ku ci gaba da kallon shirin ku mai ƙayatarwa.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV3.
Mai taken Yara Manyan Gobe.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa
Da misalin ƙarfe 2 daidai na yamma agogon Najeriya da Nijar.
Manyan gobe.
A Afirka TV3.
Karfe 4 daidai na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu da nishaɗantarwa don
Lafiya.
A Afirka.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addini.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Rabin lokacin ya da tsaye muna tattauna tambayar Malam Kai Gama akan sha'anin wanka na janaba, wanda na faɗaɗa na ce ma duka wankan tsarki gaba ɗaya, wankan janaba ɗin, wankan haida, wankan nifasi, wankan juma'a, wankan shiga Makka, wankan gawa, wankan hawan Arfa, duk wani wanka da wanda shari'a ta keɓe, to ba an shi da soso da sabulu. Ana yin shi ne da ruwa mai tsafta wanda bai canza ba ta fuskar launi, bai canza ba ta fuskar wato ɗanɗano, bai canza ba kuma ta wato fuskar ƙamshin shi ruwan. Mutum daga ruwa isasshe mutum ya shiga da shi ban ɗaki yana son ya yi wanka na janaba kuma ya yi wankan soso da sabulu, to ɗayan biyu, imma dai ya raba ruwan uku, ya ɗauki kashi biyu saboda wankan soso da sabulu ya fi cin ruwa da yawa. Wannan kashi ɗaya ya ɗauke shi a matsayin wanka wanda zai yi na tsarkin shi, da haka zai iya amfani da wancan kashi ɗayan ya yi wankan shi na soso da sabulu, ya wanke jiki, ya sa duk, ya tsabtace duk inda yake so, ya kuma zuba ruwa jikin shi, ya wanke sabulun gaba ɗaya, zama ya yi wannan wanka ya gama. Sannan sai ya ɗauko wannan ruwan nashi daban ya yi wankan shi na tsarki wanda ake farawa da wanke wurin najasa. Ba laifi tun da can farko ya wanke wurin najasan da sauransu, ya yi alaular shi yadda ake yi irin alaula ta mai sallah cikakka, ya fara wanke kai, ya wanke tsagin jikin dama, ya wanke tsagin jikin hagu, shikenan ya gama wanka. In ka ruwan ya yi kaɗan ne, to wannan babu laifi idan ya ɗebi ɗan kima misali wanda zai fara wankan da shi, to bai yi laifi ba ya sa soso da sabulu ya wanke jikin gaba ɗaya. Bai yi wankan janaba ba, daga zuwan shi ya ɗebi ɗan ruwan da soso da sabulu ba zai Fallatsan mashi ba, ya aje gefe, ya sa soso da sabulu ya wanke kai, ya yi komi, ga nan futu-futu cikin sabulu. To sai da ya zama futu-futu cikin sabulu, sannan sai kuma ya ƙudurce to yanzu ne zai wanke wannan sabulun da janaba gaba ɗaya. Ma dama wancan ruwa tsabtacce ne, tun dama can wata ƙazanta ce ta janaba zai fitar. To har da wannan ƙazantar sabulun da ya goggoga a jiki na iya sa wancan ruwa mai tsafta da niyya ce ta wanka ya sake wanke su gaba ɗaya, ya tabbatar da kuma ya wanke, amma wannan dalƙi-dalƙin sabulun da ke akwai, wannan ruwa ya fitar da shi, ya tabbatar da cewa ya wanke sabulun haɗe da wankan janabar, ya halitta. Amma bai kamata ba ya riƙa wanka na soso da sabulu, yana wanke jiki da soso da sabulu yana gurza, amma da zumma cewa wankan janaba ne yake yi, ba sa haɗuwa. Lallai sai dai ya yi ɗaya, in ya gama ya ƙudurta ma ɗaya niyya shi kuma ya yi shi. Musamman dai wato wanka irin na tsarki an fi so a ƙyanƙyance shi da ruwa tsarkakakku wanda mutum zai yi wankan nan kuma ba a samu soso a sabulun ya fallatsa a ciki ba ko ya canza ɗanɗano ko ƙanshi ko kamannin ruwan ba. Don haka kamata a ce ruwan lalle a raba wanke-wanken guda biyu, an yi wancan an kammala, sannan kuma a yi wannan. Allah ta'ala ya samu dace. To sai tambaya ta gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu.
Malam Usman.
Ina wuni ku?
Assalamu alaikum.
Ina wuni ku malam?
Ina jin ka Malam Usman, barka da wuni.
Lafiya lau, ya aiki ya
Lafiya lau, ya gida?
Masha Allah, muna jin daɗin fatawanku sosai. Fatawanku tana fahimtar da mu sosai.
Masha Allah Malam Usman, Allah ya sa mana albarka.
Tambaya ce nake a bisa game da kaman rubutun Alkur'ani. Shanta ya halatta?
Rubutun Alkur'ani?
Kaman rubutu da ake haka bisa allo ana wankewa na sha.
To insha Allah za mu tattauna wannan Malam Usman.
Kaman rubutu da ake wannan wankewa a sha haka.
Na'am.
Na sa fahimtar da ni akan shi.
Da sunan magani ko da sunan wani abin nan?
Yawa, da sunan magani haka da wani biyan buƙata haka.
Yau insha Allah ta'ala za mu tattauna wannan Malam Usman.
To an gode.
Masha Allah, jazakumullah. Saboda haka wato a raba su ya zama wankan an yi su wato kowane da nashi matsayi. To tambaya ta gaba tambaya ce ta wata 'yar uwa mai fama da ciwon ido. Ta ce tana fama da ciwon ido, don Allah ko akwai wani magani ko kuma addu'a wace ake yi idan mutum na fama da ciwon ido? Na'am, akwai magani kuma akwai addu'ar. Kamar yadda aka sani cewa ita addu'a kam ai ta shiga cikin komai. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya faɗi addu'o'i wanda ake yi ga wato damuwoyi na rashin lafiya. Waɗansu addu'o'i magama ne, waɗansu addu'o'i kuma na musamman. Akwai addu'o'i wanda suke ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya faɗa, akan ɗauki hannu a ɗora inda ke ciwon, in a ido ne a ɗora gwargwadon hali, in a kai ne ko mai a ɗora hannun a yi wannan bismillahi arƙiƙa ko arƙiƙi ko arƙiƙuma ko arƙikum ko arƙini, Allahu yashfini min kulli da'in yu'dhini wa min kulli nafsin aw aini hasidin, Allahu yashfini. Mutum yayi wannan ko bismillah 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 u'idhuka bi'izzatillahi wa qudratihi min sharri ma tajid wa tuhazir. Assalamu alaikum. To da nau'in addu'o'i da ake yi, u'idhuka bi'izzatillahi wa qudratihi min sharri ma tajid wa tuhazir, ko kuma u'idhuka bi kalimatillahi tammatin min sharri ma khalaqa, ko a'udhu bi kalimatillahi tammatin min sharri ma khalaqa, in mutum shi kan shi ke wa kan shi ruqyar. A'udhu bi kalimatillahi tammatin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam kai gama da malam.
Malam kai gama, barka dawowa.
Ah, masha Allah, alhamdulillah. Ya aiki.
Masha.
Allah ya saka da alheri. Tambaya na ɗayan kan amsa wani tambaya ne yanzu.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Nake wani tambaya ne.
Eh, na'am, ina jin ka malam kai gama, ina jin ka.
Yawwa, nake malam, kamar family abunan takaita iyali.
Na'am.
Nake tambaya na kan takaita iyali ne.
Na'am ga.
Yawwa, ya halatta a musulunci? Shine tambaya na, malam.
Ya halatta a musulunci a yi?
Eh, kamar takaita iyali ne.
O, takaita iyali. Eh, takaita iyali.
Eh.
Ko tsara iyali.
Yawwa, shine tambaya na da.
To, insha Allah ta'ala.
Yawwa.
Saboda haka wato sai a yi addu'a ga abin da yake damun mutum. A'udhu bi kalimati llahi tammatin min sharri ma khalaqa, a'udhu bi kalimati llahi tammatin min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lammatin, da sauran nau'in addu'o'i da mutum zai yi suna tasiri ga ido da abin da ma ba idon ba. Sannan akwai hadisi na manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi, ruwaya Imamu Ahmad da Imamu Tirmidhi ya kawo shi cikin Shama'il Muhammadiyya, da Imamu Tabarani shi ma zo da shi a cikin Ausat. Haka nan Ibnu Majah ya ruwaito hadisin akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da ismid, wani kwalli da ake ce mashi ismid. An samu hadisai daban-daban daban-daban wajen kusan kamar guda huɗu ko uku akan maganar ismid, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake amfani da shi. Wato hadisin ya zo cewa manzon Allah mai tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yana amfani da ismid daddare idan zai kwanta, yana shafa shi mara, ya shafa shi mara, wato yana shafa shi sau uku nan, sau uku nan. Wasu malamai suka ce an ce sau uku nan, sau uku nan ba mara ba ne ba, sai dai yana farawa da dama sallallahu alaihi wasallama ya shafa sau uku nan, ya yi ga hagu sau huɗu, sai ya zama mara. Ko kuma a'a, yakan fara da dama ya gama da dama, ya shafa ɗaya nan, ɗaya nan, ya komo ɗaya nan, ɗaya nan, ya komo ɗaya nan, ɗaya nan. To yanzu an yi shidda kenan. In zai kuma sai ya dawo nan ya yi ɗaya, sai ya zamo wato ya yi sau bakwai kenan. Akwai hadisi: alaikum bil ithmid fa innahu munbitun lishar wa mudhibun lil qadr wa musfatun lil basar. Annabi ya ce ku riko da shi ismit don yana maganin cututtukan ido, yana ƙara gani, kuma yana tsirar da gashin gira wato yayi kyau. Akwai kuma ɗaya hadisin shi ma annabi ya ce iktahilu bil ithmid fa innahu yajlul basar. Ku riƙa ku shafa kwallin ismit don yana wato wanke ƙazantattukan ido, wa yumbitu sha'r, kuma yana wato fitar da gashin gira ga mata kenan, yana ƙara musu kyawun halitta, ya sa girarsu ta yawa, ta yi duhu cicicif hakan nan. Saboda haka a nemi wannan kwalli na ismit, in an gan shi za a ga yana da rubutu, har hadisin suna ɗan rubutawa jikin shi. Shi ismit ɗin kwalli ne wanda yake mai matukan muhimmanci sosai, ana amfani da shi a cikin abin nan. To malam kai gama ya yi tambaya kan magana tsarin iyali ko kuma takaita iyali, ga lokacin ya yi mana halin shi. Malam Usman shi ma ya yi magana kan shan rubutu, ya halatta a sha rubutu ko bai halatta ba. Ina fata za mu haɗe da su gobe in Allah ya yarda, za mu tattauna wannan matsalolin. Wa sallallahumma ala sayyidina wa nabiyina wa shafi'ina Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.